Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na san jama'a da dama za su iya tuna wannan fuska, duk da kasancewar wato da yawa za su iya sha'afa gami da mantawa wato da rasuwar jaruma wato Fadila Muhammad, wadda dai jaruma Fadila Muhammad tana daga cikin taurari mata na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wadda asalinta 'yar jihar Kaduna ce, wanda ta rasu wato a ranar 28 kuma ranar Juma'a a shekara ta 2020, wanda yanzu in kuka buga lissafi za ku tabbatar ta kai shekara 2 da kusan watanni 4 zuwa wata 5 a kushewarta. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanta ya kuma rahamshe ta. A jiya ne na yi karo da wato wa'annan hotuna da suke ƙara tunatar da ni wannan baiwar Allah, wanda zan iya cewa ina daga cikin masoyanta a lokacin da take gabatar da shirye-shiryenta lokacin da take raye, domin yanayinta da kuma yadda take gabatar da tsarinta abin yana bani sha'awa matuƙa. Hakan ya saka na ce wajibi ne wannan bidiyo domin ƙara nema mata addu'a a gurin 'yan uwa, domin dai duk wanda ya ce Allah ya ji kanta kuma ya mata addu'a, shi ma kuma lokacin da yake kwance a nashi kushewar ba zai rasa waɗanda za su taya shi da addu'a ba. Fadila Muhammad, jaruma wanda aka fi sani da Lollipop, wato dai Allah Ubangiji ya karɓe ta a lokacin da take kan ganiyarta, take kan kuma wato yanayin ƙuruciya na shekarunta. Hakika wannan yana tabbatar mana da cewa mutuwa babu ruwanta da sai ka tsufa ko sai ka yi wani dogon rashin lafiya ko jinya ko wani abu. Mutuwar dai ƙwaya ɗaya ce, amma fa sababinta yana da yawa a koda yaushe. Ya ‘yan uwa masu albarka, a wannan gaba kamar yadda na ce muku, wato dai mun yi wannan bidiyo ne domin nema mata addu'a, domin da yawa daga cikin al'ummarmu duk da kasancewar mutuwa aya ce wato amma fa ga ma'abota hankali, amma fa a wannan zamani ko kuma wannan duniya ta ƙarshen zamani muna saurin manta ayoyi da suka jibanci mutuwa, domin yanzu dai da zarar mutum ko da jininka ne ko ɗan gidanku ne, da zaran ya mutu ana yi masa sadakar 3, wato aka yi masa sadaka 7, an daɗe wato ana sadaka 40, to an fa manta da batunsa. Wani lokaci saka shi a addu'a ma yakan zama wani abu mai wahala, domin ɗan adam akwai fagala, akwai mantuwa akan abin da Allah ya jarrabe shi da shi ne ya zame masa aya ya ringa yawo a cikin zuciyarsa da kwakwalwarsa, domin ya ringa tuna Ubangiji da kuma tuna shi ma ranar da zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba haka yake ba a gurin al'ummarmu. Kar mu manta, a kwana a tashi kamar jiya ne fa aka yi rasuwar, amma yanzu haka tana neman dosar shekara 2.5 a cikin kushewarta. Da yawa daga cikin al'umma har sun manta da baiwar Allah nan. To muna roƙon Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljannatu firdaus ta zama makoma gare ta. Allah kuma ya yafe dukkanin tarin kurakuranta, sannan kuma ya yi mata rahama da rahamarsa, domin dai babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da shi ne. Wato dai hakan ya saka rahamar Ubangiji ita ce abin nema, ita ce abin da ya kamata a ci gaba da bibiya, domin Allah mai rahama ne mai jin ƙai musamman ga bayinsa muminai. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Ga dai lokaci da Allah Ubangiji ya karɓe ta, kuma izina ce ga shauran abokanan sana'arta su sani wannan ranar da ta riske ta, da da wayo da dabara ba za ta bari ta riske ta ba. Don haka kai ma duwayenka duk kuma dabarar ka za ta zo gare ka, za ta zo gare ni. Don haka ya zama wajibi mu shiga taitayinmu, mu kiyaye Allah ba don komi ba ko don wannan rana da sai dai a tuna mu in an ga hotonmu ko kuma an ga wani ahalinmu ko kuma wani abu da muka yi na alkhairi ko kuma saɓanin haka. Da wannan za mu yi amfani wajen gina alkhairi domin mu girba alkhairi a duniyarmu da ma kiyamanmu gabaki ɗaya. Domin ita alkhairi haka take, in ka shuka ta da alkhairi za ka same ta da alkhairi, kazalika sharri in ka shuka ta da sharri za ka ɗebe ta da sharri. Da ƙarshe zan so ‘yan uwa masu albarka ku rubuta mana a comment da me kuke tunawa da jaruma Nabila ko kuma mu ce Fadila Muhammad, da me kuke tunawa da ita? Za mu so ku rubuta mana. Sai mun haɗu da ku a comment section, kuma muna fatan za ku taya ta.